Da ni da Ram rayukanmu suna da matuƙar mahimmanci a tare da juna. Babu wanda yake da ƙarfin ikon da zai ƙwace Ram daga gare ni.
Ka ɗauke matarka ta biyu Ranasa. Ka yi min alkawarin cewa za ka manta da wacce matar taka ta biyu Ranasa.
Eh.
Ni na yi alkawarin cewa ko mutuwa ce ta zo ba zan taɓa bari ta taɓa gashin kansa ba ma. Kada idonki ya rufe ki manta da raɗaɗin da nake ji a raina a barbauta.
Muna tare da kai. Wannan mataki na bakwai sai ka yi min alkawari. Za ka manta da wancan auren da kai tare da waccan mummunar matar taka. Dole ne sai ka manta da soyayyarta. Ka dawo gare ni, ka zo Ranasa.
Ki buɗe ƙofa! Ki nuna kanki a gare ni, mama. Ki buɗe wannan ƙofar ki zo ki saka min albarka a babbauta. Ki buɗe ƙofa.
Ɗauki mataki a karo na bakwai Ranasa. Ka zo mu zama wani ɓangare na cikin tarihinmu. Ka zo Ranasa!
Kin buɗe waɗannan ƙofofin yanzu. Ki dawo min da mijina Ram ya dawo gare ni. Ina son mijina da kuma mamana. Ina son su tare da ni yanzu.
Me yasa ka tsaya ne Ranasa? Ranasa, ka zo gare ni. Ka zo mu zama abu guda ɗaya na har abada. Ka zo mana Ranasa. Mu zauna tare har abada. Ka zo Ranasa. Me yasa kake dakatawa ne?
Na ƙara sawa kaina kusanci gare ki don na samu dawowar mijina gare ni. Ban rasa imani a gare ki ba, ban taɓa tunanin za ki sa Ram ya shiga wahala kamar haka ba har Ram ya fita daga cikin rayuwata haka. Sannan ke kika nuna min hanya. Na bi hanyar tare da cikakken imani a gare ki a barbauta. Ina so ki dawo min da mijina gare ni. Idan ba haka ba, ba zan ƙara imani da ke ba. Za ki sa min raɗaɗi da ƙuna. Ina buƙatar Ram mijina ya dawo gare ni. Na yi alkawari zan daina yi miki biyayya in dai har ba ki dawo min da mijina ba. In ji Nisiya, ina so ki dawo min da mijina Ram yanzu.
Ka iya bari na ba rana sa, rana sa.
Ram, ka tashi.
Yarima!
Ram!
Ka tashi Ram.
Yarima, ka buɗe idanuwanka yanzu.
Ka tashi ka buɗe idonka.
Ram, tashi, tashi, tashi ka dube ni, ni ce kakarka, ka taimaka ka tashi masoyina.
Yarima, ka buɗe idonka.
Ram, ka taimaka ka buɗe idonka. Tashi mana. Ram, Ram. Wannan cin amana ne ai. Kuma kin cire yadda da na yi a gare ki. Ni roƙon da na shi ne ki haɗa ni da Ram, ki dawo min da shi a raye. Shi ne za ki dawo min da shi a kashe, ba zan taɓa shiga gidanki ba. Idan har ba ki dawo da rayuwar mijina ba, ba zan taɓa bari kowa ya kunna fitila a cikin gidan nan a kanki ba. Sannan ba zan bari kowa ya bauta a wajenki ba. Kuma na yi alkawari zan ci gaba da yin azumi. Har a yanzu zuwa gare ki har sai kin dawo da rayuwar mijina.
Sarauniya!
Wannan ba zai yiwu ba. Hakan ba zai taɓa faruwa ba. Duk ƙoƙarin da na yi a kansa, wannan ba zai faru ba. Ya za a yi ƙoƙari na ya tafi a haka? A'a rana sa, ba za ka iya tafiya ka bar ni a nan gurin ba.
A'a, kar kai haka mijina.
Ina so na taɓa ƙafafun macen da ta so ni a yau, macen da a 'yan kwanakin da ya gabata na ci zarafinki a 'yan kwanakin baya, kuma na sa ki cikin wahala. Siya, ina son ki. Ni ina mai baki haƙuri Siya. A yau ina yi miki alƙawari. Daga yau, na yi alƙawarin zan kasance na Siya har abada.
Kuma ni yaya soyayya ta Ranasa? Kuma ni me zai faru da soyayya ta? Ko ka raina soyayya ta ne? Da na yi maka tsawon shekaru 500 Ranasa. Ka yi haƙuri ka tsaya Ranasa. Kana cutar da zuciyata.
To me yasa kake so ka raba mu?
Siya, zan iya kashe ki a wata rana.
Me?
Na yi mafarki na gani ina kashe ki, kuma wannan mafarkin ya fara shafa halayena. Na tuntuɓi likita. Ya ce idan ban tafi daga gare ki ba, mafarkaina suna iya zama gaskiya.
Ram, kana tunanin zan iya rayuwa ba tare da kai ba ne? Ban san menene ba a game da takobi, amma tabbas kyamarta za ta iya kashe ni.
Mu daina tattauna irin waɗannan abubuwan yanzu, amma na san za mu kasance har abada.
Devki, me yasa kika zo nan? Mu je daga ciki, mu bar nan wajen.
A'a, Sarot, zan tsaya a nan. Ba na so su kasance cikin rashin farin ciki saboda ni. Mohini, ina kika shige ne?
Daima, a hakikanin gaskiya?
Menene ya sami jikinki? Ya yi kama da duka ne ko wani ne ya dake ki? Gaya min menene ya faru? Ke?
Daima, na tafi ne gurin abin bauta don addu'a da Yarima, na roƙe ta ta ba su farin ciki. Sannan kuma?
Sannan me?
Na yi musu addu'a su biyun su samu farin ciki na har abada. Yarima da Sarauniya suna ƙaunar juna. Shi ya sa na je domin farin cikinsu.
Kin aikata abu mai kyau. Za ki zauna a nan, zan dawo nan ba da jimawa ba. Ba sai kin damu sosai da rayuwar sarki da sarauniya ba. Karɓi wannan fitilar, ki riƙe ta. Ki kai ta cikin haikali a madadinsu. Karɓa mana.
Kina buƙata in shiga da shi ciki ne?
Eh! Addu'ar kowa ta karɓi abu haramga. Na kunna fitilu ƙanana, don haka ke ma ɗaya daga cikin iyalin nan ce, ki karɓi wannan ki je ki kai shi ciki. Mai kika tsaya tunani ne? Mu je mana! Me ya faru, Mohini? Ki kai fitilan nan gaban abin bauta. A ko da yaushe akwai dalili a bisa abin da nake gabatarwa. Ina jin a jikina. Wannan yarinya ita ce mace mai sihirin. Tun daga lokacin da ta shigo cikin gidan nan, abubuwa marasa kyau suke ta faruwa. Sannan Yarima ya tsinci kansa cikin wani irin yanayi. Idan har tunanina ya bani daidai, in har ta shiga cikin ɗakin abin bautan nan, za ta ƙone ƙurmus ta zama toka. Za ki iya tunawa kuwa? Ba ta zo fa gurin addu'ar Yagna ba.
Haka ne. Me ya faru da ita?
Kai? Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Mohini ke ce? Ya kika tsaya a nan gurin ne? Ki shigo mana tare da fitilar.
Kan Ranasa mun kasance muna kusa da juna sosai, amma a yau kana nesa da ni, Ranasa.
Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Zan ƙone zuwa toka a yanzu. Menene wannan? Abar bauta za ta sa yanzu ƙoƙarina zai zama ba shi da amfani kwata-kwata. Amma yanzu me yasa ƙararrawa ba ta yi min komai a lokacin da nake nesa da ita, kuma ƙarar yana damuna sosai.
Me ya faru, Mohini? Me yasa kika bari fitilar hannunki ta faɗi?
Ta yaya haka zai yiwu babu wani abu da ya faru a gare ni?
Mohini?
Na'am?
Kina lafiya kuwa?
Eh, ta faɗi daga hannuna ne.
Dakata minti 2, Mohini. Zan baki wani aiki yanzu nan. Ki je ki haɗa mana kayanmu. Tun da Rama ya samu lafiya, za mu koma London.
London? Kin tsara komai da kanki?
Me kake haka a gaban Mohini?
Za mu tafi ɗakinmu ne? Tsawon lokaci ban kalle ki ba da jin daɗin zuciyata.
Ka hukunta ni akan wannan matar Ranasa? A cikin wannan yanayin? Ka manta komai gaba ɗaya. Amma hakan ya isa. Na san ta yaya zan ƙwato ka domin hakan aikina ne. Ki jira ki gani, na shirya ɗaukan mataki na gaba. Dole ne in kira ga Grafaltal, su kaɗai ne za su san motsina. Wannan aikinmu ne. Bari yanzu zan kira wasu. Ga Grafalta, Muhammadiya, Maya, Madra. Moha? Matiya? Shugabanku tana kiranku, ku zo nan gurin yanzu. Kuna ina dukanku? Ah! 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 Jini kuma? Me yasa sihirina na buhura ya ƙi aiki? Ah! Ah! Sihirin buhura da ƙarfina ga baki ɗaya sun daina yin aiki. Me yake faruwa da ni ne haka? Shin ta sa ni na shiga cikin gurin nan ne saboda ta raba ni da sihirina? A'a, hakan ba zai yiwu ba. Me yasa na fara tsufa haka? Me yasa haƙorina ya karye? Me yasa na fara tsufa ne wai? Me yasa kuma gwiwata take min zafi? Wai me yasa nake canjawa ne daga halittata? Ina ga grafalta na suke? Wai me yake faruwa da ni ne haka? Ina tsammanin zan samu amsar tambayata daga gun mutum ɗaya wanda nake jin tsoron haɗuwa da shi tsawon shekaru 500. Ina tunanin dole ne na je na nemo shi, dole ne na je na gan shi saboda na dawo da tsafina da na rasa. In ba haka ba zan rasa rana sana na har abada.
Yarima da Sarauniya, akwai wani abu da yake faruwa ne? Ina son faɗa muku wani abu.
Me yake faruwa ne, Daima?
Na ji cewar ku biyun Kun yanke shawarar komawar ku London.
Eh, Daima, mun.
A'a, ba na son ku ce min komai. Ba za ku iya barin gurin nan ba, don har yanzu ba ku bar cikin haɗari ba.
Zan kasance a gurin domin in kare shi da yamma. Bayan an kammala yagana, abar bauta tana tare da mu. To me yasa za mu ci gaba da damuwa?
Amma sarauniya.
Ba na so ki ringa damuwa da yamma. Zai fi kyau mu kasance tare da Ram. Babu abin da zai same shi, kin ji? Kawai albarkar ki muke buƙata, kin ji da yamma? Ki ba mu izinin mu koma London kawai. Ba na jin daɗin barin ki da yamma, amma dole ne mu tafi.
Amma dole ne mu tafi da yamma. Akwai wasu matsaloli ne dangane da kasuwanci na a can, don haka ya zama min dole mu tafi. Daima, idan ina son zama lafiya, to dole ne na yi aikina.
Haba da yamma, ki kyakkyawar dariyar nan taki mana. Ba za mu iya barin nan ba, in dai kina fushi da mu.
Hatsarin a koyaushe zai iya faruwa in dai har kuka bar cikin fadan nan. Zai fi kyau a ce kun ci gaba da zaman ku a nan don gudun abin da zai faru da ku.
Sarkin hamada, Yarima mai yashi, Mohini ta zo gare ka, ina buƙatar ka. Za ka iya bari na ganka amma ina jin kunyarka. Shekaru 500 da suka wuce, na kasance mata mai kyau. Inda na je na yi sihiri don samun namijin da nake so. Na saka rayuwata cikin hatsari don samun sihirin buhura a gare ka kuma yanzu an karɓe shi. Ya isa haka. Me yasa za ka ɗauke min shi ka dawo min da shi? Ina buƙatar iko na ya dawo.
Ga akwatin taki. Mene zaki da wannan akwatin mai girma?
Zan cika shi da masala ne, sai me kuma?
Masalas?
Eh mana. Garam masala, popodom, garin wake da kuma kayan fulawa, sannan da kayan zaƙi saboda bamu da su a nan ko?
Ki yi watsi da wannan masala ɗin. Ya kamata mu ƙara ɗanɗano a rayuwarmu.
Ba yanzu ba.
Mun fa ƙara aurenmu na biyu, ya kamata mu je mu yi hutu.
Za mu tafi? Za mu je duk inda kake so. New York, Amsterdam, Kerala, Kashmir, ko ina kake so za mu je. Da farko dai mu tafi daga nan gurin. Ram, baka da masaniya akan abubuwan da suka faru a cikin gidan nan. Cikin 'yan kwanaki da suka wuce, ina so in bar wannan guri na har abada. Ba na so in ƙara dawowa.
Na jira rana na tsawon shekaru 500, kuma a lokacin da zan iya samun nasara na kasancewa tare da shi, an karɓe min ikon sihiri daga hannuna. Amma ni ba zan taɓa yadda da hakan ba. Na shirya sanya rayuwata a cikin haɗari. Ko me zai faru, a shirye nake. Na shirya sanya rayuwata a cikin hatsari. A dawo min kawai da sihirin buhurana. Ah, ah, ka nuna min kanka, ka bayyana a gare ni.
Mohini, baki cancanci zama sarauniyar hamada ba. Ke kin kasance mace ce mai kyau. Za ki tsufa zuwa wani lokaci, kuma za ki sha wahala, sannan kuma za ki haɗu da ƙarshenki, kamar yadda mutane masu kyau suke.
Sarauniya, ke ba mace ce mara kyau ba, kina da ƙarfin iko ba tare da iyaka a cikin gidan nan ba. Kina aikata abu mai kyau ta hanyar ceto rayuwar Fiyawa.
Daima, kin yi kyau sosai. A lokacin da ke faɗin wannan abubuwan, za ki iya yadda in faɗi wani abu? Kin fita daga hanyarki saboda Ram. Kin jure wahalhalu da dama. Babu wanda zai iya yin hakan.
Ki sani hakan aikina ne, sarauniya.
Daima, a lokacin da ake neman ceto, a lokacin mutane suke watsi da ayyukansu, suke nuna ba za su iya taimakon kowa ba. Amma ke, kin yi ba tare da tsoro ba. Kin fuskanci kowane irin ƙalubale na Ram.
Daima, na yi miki ƙarya, har ma kuma na doke ki. Ina mai matuƙar baki haƙuri, ki yafe ni.
A'a Yarima, baka aikata wani abu cikin kuskure ba. Wannan ba kai ba ne. Fiyawa ba zai yi wani abu cikin kuskure ba a koda yaushe. Ku zo ku biyun ku taho, don ku je ku fara gudanar da sabuwar rayuwa. Ku mai da hankulanku ga yin hakan.
A'a, wannan ba zai faru ba. A'a, sarkin yashi, ina so in dawo da ƙarfin ikona a cikin wannan rayuwar. Ina so in dawo da sihirina da buhura, ina so in dawo da ƙarfin ikona. Ina so ikona ya dawo. To shikenan. Idan har aka ƙi dawo da ni mutum mai kyau, to ba zan taɓa bari mutuwa ta zo gare ni ba. Zan bayar da rayuwata a yanzu. Kuma zan aikata hakan ne a gabanka. Idan har ka yanke hukunci don juya baya ga mai sihirin Gagrafalta, to ba na son rayuwata. Ko da Ranasa ya fita daga rayuwata, ba zan ji raɗaɗin komai a raina ba. Tun da ba ni da wani sihiri, gwara in ɗauki rayuwata.
Kaka, kin tabbata ba za ki taho London ba? To.
Hira, Laka, ku ebi waɗannan jakunkunan nasu ku zuba su a cikin motoci. Sarauniya da ni za mu jagoranci tafiyar zuwa iyakar Biharamga. Kun gane?
A'a Daima, kada ki wahala. Na roƙe ki ki zauna a gida.
Na faɗa maka ka bari mu bar Beheramga cikin ƙoshin lafiya. Daima da kaka ba za su samu zaman lafiya ba. Ka bar su mu tafi tare da su.
Na gode da bayyana a gabana, sarkin yashi, kuma sarkin hamada. Na shirya yin duk abin da kake buƙata a gare ni. Ka taimaka kar ka saɓin alkawari.
Kin ƙaryata kanki Mohini, kin samu dama wacce ba wanda ya taɓa samunta, wacce ko ni ban same ta ba, amma zuciyarki ta canza saboda soyayya da kika ƙudurta, kuma shine abin da ya sa abin bauta ya baki damar maki da yawa a rayuwarki, kuma zai ƙara miki dama ta biyu ta kuɓuta daga rayuwar mayya. Hakan zai baki damar shiga haikali, ki rayu kamar mutane. Ya kamata ki karɓi tsufanki a ƙarshe ki samu ceto. Idan kika kuma rayuwa kamar mayya, to ba za ki samu ceto ba ko kina so.
Ƙarfinki ba zai kawo zaman lafiya ga rayuwarki ba.
Dayamma, ina fata ƙarfin mayyan nan ba zai zama barazana a gare ki ba.
A'a sarauniya, rayuwar Yarima ce kawai ta kasance cikin haɗari. Ina roƙon abin bauta ya kare shi daga sharrinta. Kar ki damu sarauniya, abin bauta ya buɗe ƙofofin haikali kuma ya ba da amsa dangane da hakan.
Ina mai roƙonka, ka taimaka min ka dawo min da ƙarfin ikona. Ba na so na rasa ranasa.
Ba za ki same shi ba Mohini. Ya tafi kenan. Zai tsallake iyakar Biharamgar nan ba da jimawa ba.
A'a, a'a, wannan ba zai faru ba. Ka taimaka ka dawo min da ikona. Ina son buhura magic ɗina ya dawo. Ina son zama tare da ranasa.
To za a yi hakan. Amma akwai sharɗa guda uku da za ki cika don ƙara zama mayya.
Na shirya.
Sharaɗi na farko, za ki kasance baiwa na har abada.
Na karɓa.
Sharaɗi na biyu, muddin kika ƙara zama mayya, to ba ki da damar da za ki ƙara dawowa mutum har abada.
Na yarda.
Sharaɗi na uku kuma, zan samu haƙƙin rayuwarki fiye da kowa. Kamar yadda kike da ƙarfin mallake mutane a koda yaushe, to ni ma zan samu ƙarfin mallake ki. Zan iya samun iko a kanki a duk lokacin da nake so.
Na yarda, na yarda, na yarda. Na yarda da duk wani sharaɗinka. Ka taimaka ka dawo da ni. Ka bani sihirina na buhura. Ka taimaka ka dawo min da shi. Ka bani.
An ba ki dama.
Ah! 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 Oh! Ah! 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 Moha, Maya, Madira, Matiya? Ku zo nan, kafin Ranasa ya tsallake Baharamga, ya zame mini dole na dawo da shi gare ni.
Bayan wahalhalu da kuka sha, yanzu dai gashi kun tsallake iyakar Baharamga sarki da sarauniya. Ku yi tafiyar ku ku biyun nan, ku je ku yi rayuwar aure cikin aminci.
Dama.
A'a Yarima. A'a Yarima, sarauniya tsaya. Kuna ji? Kar ku tsallako nan gurin, zan jure duk wata wahala. Domin tsallakowar ku nan zai iya kawo babban haɗari, kawai ku yi haƙuri ku tafi. A'a, a'a, ku bari, ku tafi kawai.
Za mu yi kewarki sosai da yamma.
Ni ma zan yi kewarku sosai.
Ina tsammanin yanzu sarauniya ta ji daɗi a zuciyarta. Daima zan tuƙa motar yanzu. Zan iya zama kamar ma'aikacinta, kuma zan iya ma.
Dakata mana Ram, me kake faɗa haka?
To shikenan Ram. Za ka iya tuƙawa.
Direban da masu tsaron za su biyo ku a cikin wata motar. Yarima, ina tunanin guguwa ce take tasowa, maza maza ku tafi. Ku ɗau hanya. Ku tafi, ku tafi na ce.
Rana sa! A'a rana sa! Ba za ka iya tafiya daga gare ni ba. Ba zan yarda ka tafi ka bar ni ba. Dole ne ka dawo gare ni yanzu nan. Dole ne ka dawo. Cakwa, zo nan.
Ke marar nasara, idan kika kira ni da Cakowa, ba zan zo in taimake ki ba. Ni ba Cakowa sunana ba. Za ki iya kira na da Chameli.
Cakwa?